Ɗauki faɗuwan nan guda biyu mai bayanin su. Akwai faɗuwar da ɗan adam yake yi aljani ne, akwai faɗuwar da ɗan adam yake yi ba aljani ba ne, matsala ce ta hauka, psychological problem. To ɗan boko, ga inda kai kake magana da mutum ya faɗi ka ce psychological problem, a tafi da wanau, gotu da wanau, a tafi wajen su kansu likitocin kawai dai a gwamnatance ne, amma sun san akwai wani abin ba za su iya ba sai an yi addu'a. Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka wanda muke wayar da kan al'umma akan cututtukan da suka shafi ruhi. Cuta a ta rabu gida biyu, akwai cutar ruhi, akwai cuta ta gangan jiki. Cutar gangan jiki ga ta nan ana ta magungunanta, amma cutar ruhi ba ma a samu ana bayanin jama'a su ma fahimci mecece cutar ruhi ba. Cutar ruhi su ne su sihiri ɗin nan, su shafar shaɗani, su ne su hassada, su ne su yawan karya, yawan cin amana, yawan kaza, duk cututtuka ne wanda kuma magungunan su ana yin su ne ta hanyar sunnar Manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun ba ku types of masu shayatin, masu shaitan, a dalilan da ke sawa shaitan ya shiga jikin mutum ya kayar da shi. In ba ku manta ba, mun muku bayani akwai shafa ta gaba ɗaya, akwai shafa ta yanki, akwai shafa ta dawwamammiyar shafa da dai sauransu. Can baya mun muku magana, in ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun muku maganar dalilan da ke lokutan da aljanu suke shiga jikin ɗan adam, muka ce kamar lokacin da yake cikin fushi da sauransu da sauransu, duka sunan dai. Yau kuma insha Allah za mu ɗora akan rabe-rabe na faɗuwa, rabe-raben faɗuwa. Dr. Ibnul Qayyimi yake cewa idan ka duba Tibbun Nabawi shafi na 66 za ka ga Dr. Ibnul Qayyim yana faɗa, consultant Dr. Ibn al-Qayyim yake cewa as-sar'u sar'ani, faɗo a ƙasa ya rabu gida biyu. Sar'un min al-arwa'i al-khabifatil ardiyyati, akwai faɗuwar da mutum yake yi ƙasa wanda dalilin su ne wasu rayuka ne mummuna ɗan ƙasa, su ne shaɗanu kenan, baƙaƙen shaɗanu. Wa sar'un, akwai kuma faɗuwar da mutum yake min al-akhlaqir radi'a, shi kuma ba aljanu ba ne ba, an samu cakuɗe ɗanuwa na mummunan abu ƙwaƙwalwarsa, ko kuma an samu jirkitar ƙwayoyin halitta, akwai psychological problem, shi ne ke kawo faɗuwar. To yanzu za mu ɗauki faɗuwar nan guda biyu mai bayanin su. Akwai faɗuwar da ɗan adam yake yi aljani ne, akwai faɗuwar da ɗan adam yake yi ba aljani ba ne, matsala ce ta hauka, psychological problem. To ɗan boko, ga inda kai kake magana da mutum ya faɗi ka ce psychological problem, a tafi da wanau, gotu da wanau, a tafi wajen su kansu likitocin kawai dai a gwamnatance ne, amma sun san akwai wani abin ba za su iya ba sai an yi addu'a. Amma kai tsaye ba za su zo su gaya ma ba, su ma sun tabbatar akwai matsalolin da na aljanu ne ba nasu ba ne. Wato arwahul khabithatul ardiyatu su ne suka kawo wannan matsalolin, aljanu kenan. To wa amma sar'ul arwahi, amma kun ga sar'un nan al arwahi qa'imatul abibbai, wato qa'imatu al abibbai, likitoci manya-manya wanda ba a nan kamar su, wa uqala'uhum, da kuma likitoci masu hankali, ya tarifuna bihi, sun tabbatar da cewa akwai shaitani yana shiga jikin ɗan adam. Likitoci masu hankali kuma manya, kai ɗan ƙaramin likita, ɗan ƙaramin likita kamar ni, ka zo kana baba aljani, aljani baya shiga, ya za a yi shiga? To ya za ka ce aljani baya shiga ya kada mutum, gashi kuma ya shiga ya kada mutum kuma yana magana? Mun yadda akwai saɓani, wasu suna cewa baya shiga, amma mu muna cikin wanda su suna shiga, kuma mun yi addu'a Allah yana ba da warkarwa. Kai da ma in baka yarda ma da addinin mu ma za ka je can ka akwai wanda shi bai ma yarda da Allah ba, karewa.
ويعترفون بأن علاجه بمقابلة الأرواح الشريفة الخيرة العلوية لتلك الأرواح الشريرة الخبيثة، وتدافع آثارها وتعارض أفعالها وتبطلها. Likitocin nan suka ce mun yadda aljani yana kayar da ɗan adam, sannan mun yadda cewa anna ilajahu bi muqabalatil arwahi sharifatil khiyaratil ulwiyyati. Dole tunda dai su likitocin suka ce tunda dai ruh ne, arwah ne, rayuka ne munana wanda suke a ƙasa, to waɗannan rayukan fa babu abin da zai iya magance su ya lalata abin da suka yi sai wasu ruhikan arwah ɗin wanda suke su kuma na sama maɗaukaka, sai su zo su ƙabalanci waɗannan aljanun munana, sai ta ingije duk abubuwan da suka yi sai mata. Misali, a nan abin da nake so ku fahimta, likitoci sun ce idan munanan shaidanu sun taɓa mutum, to sai fararen shaidanu misali su ne za su iya gyarawa. Na san wani har yanzu bai gane ba. To a nan abin da muka fahimta, idan shaidanu sun shiga jikin ɗan adam sun kada shi, babu abin da ke korar shaidanu sai mala'iku. Abin da likitoci masu hankali suka faɗa, kamar yadda Dr. Ibn Qayyim ya faɗa a littafin sa Tibbun Nabawi shafi na 66. In ka je ka duba za ka ga abin da nake gaya maka. Wa amma jahalatul adibbai, amma jahalatul adibbai, likitoci wanda ba su da bincike sosai, wa saqatihim, kuma da asaqat, to za mu iya cewa wawaye daga cikinsu, wa saflatihim, da makaskantan cikinsu. Nan asaqatu daga kamar wanda ya faɗi kenan, wanda su ko ma a ne in za a yi abu sai sun faɗi, wanda ake yawan cinya, wanda ba su da ƙoƙari, shine saqatihim wa saflihim. Wa man ya'taqidu bi zandaqati, to malam fa ya ɗau zafi, dakta ya ɗau zafi a nan. Wa man ya'taqidu bi zandaqati, kai da wanda ma yake munafiki ne, zindiki a cikin musulunci, shi yana nuna shi musulmi ne amma bai yarda da Allah ba, ƙarya yake. Fadilatan fa ulaika yunkiruna sar al arwahi, su ce waɗannan su ne suke cewa ba su yarda aljanu suna kayar da mutum ba, ba su yarda shaidanu suna shiga jikin ɗan adam su kayar da shi ba. Wala yaqirruna, su kuma ba su tabbatar ba, ba su yarda ba, bi annahu tu'athiru fi badal masru'i, ba yadda za a yi shaidan ya shiga jikin ɗan adam ya cutar da shi. Na taɓa jin wani malami mai wa'azi, wani malami mai yawan jawo rigima, shi da duk abin da ya shafi rigima yana faɗa. Shi ya ce ya ma za a yi aljani ya shiga jikin ɗan adam, ai aljani baya shiga. To Ibn Qayyim ya ce dai zindiki shi ne yake faɗin wannan. Walaysa ma'ahum illa al-jahl, ba abin da ke tare da kai da kake cewa baka yadda shedan yana shiga jikin ɗan adam ba sai jahilci, in ji Dakta Ibn al-Qayyim, ba in ji Dakta Hafizu ba, mu dakta namu. To jama'a ne da suke cewa dakta dakta, amma waɗannan su ne daktoci. Wa akthar tasallud al-arwah al-khabithati ala ahlihi takunu min jihati qillati dinihim. To nan ma ya ƙara ɗauka mafi yawancin lokuta in ka ga shaidani ya shiga jikin ɗan adam ko ya shiga jikin iyalinsa, to gaskiya ƙarancin addini, ƙarancin riƙo da addu'o'i, ƙarancin kiyayewa shi ke jawo aljani ya shiga. Amma akwai lokutan da tsautsai da bala'i da ƙudura ta Allah shi ne yake sawa a shiga. Mutum yana karanta Ƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, yana yin addu'o'i, amma ƙudura ta Allah sai ya jarabce shi da cututtuka, kamar yadda Allah yake jarabta annabawa da cututtuka da bala'o'i ba tare ba dan ba sa yin addu'a ba. Dakta yake cewa wa kharabi qulubihim wa alsinatihim, da kuma wato rugurgujewar zukatansu da harshensu, min haqa'iqin zikiri, daga tabbatuwa akan zikiri, ba sa yin zikiri kenan. Wata awidi, ba sa yin A'udhu billahi minash shaitanir rajim. In ba ka yin wannan, shaitani zai iya shiga jikinka. Wa tahassunati annabawiyyati, wato tsaron jiki wanda manzo Allah ya koyar. In kun duba cikin a bidiyoyin mu duk mun kawo muku, mutumin da baya yin waɗannan, to shi ma shaitan yakan iya shiga jikinsa. Wal imaniyati, kuma mutum yana da ƙarancin imani, bai yi imani da waɗannan abubuwan ba. In ya zama baka imani da shi ba, shi kenan shaitan ɗin zai iya shiga jikinka. Fatalaqar ruhul khabithatu rajula a'zala, sai ka ga aljanu sun samu mutum a'zala, ai la silaha ma'ahu. In an ce a'zala, la silaha ma'ahu kenan, babu ba aljani yana zuwa cikinka, kawai tsalle ɗaya zai iya shiga. Dalili, ba ka da makami, ba ka da addu'o'in da suke kare ka. To wannan dalilin yasa sai su shiga jikinka. Rubbama kana uryanan, wani lokacin ma tsirara za ka yi. Wa yu'athiru fihi hada, sai shaitan ɗin nan sai tasiri shiga jikinka. To dakta yake yayi maganar haka. To kaga a lallai sai an kula da addu'o'i, su ne suke ba da damar cewa Allah kar ya ba shaiɗan dama ya shiga jikin mutum. To wannan mun ji dama, mun ce faɗuwa kala biyu ce. Kalar farko, shaiɗan yana shiga jikin ɗan adam ne ta ya kayar da shi. To ga naku ku kuma wanda kuke cewa psychological disorder.